Hello viewers, it's yours Ambassador Nana Fatima Awal Shaibu. If you are new to this channel, you are watching Visual Hills, where we unveil hidden talent through the lens and pen. In today's video, we are introducing you the man behind the camera who give directives to the actors, but you hear more from the horse's mouth. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yallaɓai, masu kallon suna so san sunanka.
Sunana Aminu Kabiru Garba Mai Akwala, wanda a industry aka fi sani na da Aminu AKG.
To kamar lokacin da nake gabatarwa na ce kai director ne, to za ka yi faɗa masu kallon mu kamar da ya ka fara harkar director?
To, farko dai na shiga industry ne da ni a matsayin producer, kuma na yi producing fim kamar guda huɗu haka kamun na fara yin directing. To, kin mun tambaya yadda aka yi na fara directing ko kuma aka yi na samu abin nan. To, yadda na yi na fara directing dai, gaskiya na tsinci kaina akan labarin dai gaskiya yana da tsayi, amma to keep you short, na shiga harkar directing ne sakamakon wani mai gidana, wato amini na kuma mai gidana, wanda aka fi sani da marigayi Suleiman Sa'id. Suleiman Sa'id director na ne, sannan kuma amini na ne, sannan kuma mai gidana ne. To, Suleiman Sa'id akwai fim ɗin da ya fara min. To, da ya fara min wannan fim ɗin, God So Kind, bai gama ba, bai ƙarasa ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya koma ga mahaliccinsa. To, dalilin haka, to na ta bi in ga waye ya kamata a ce ya ƙara samun aikin nan saboda ya bani abin da nake nema. To, da abin da na samu, to sai na samu a wato abin da ya faru, sai na samu jaruman cikin fim ɗin, sai na samu a ki haƙuri, ba kira suna ba, jaruman fim ɗin sai na samu guda biyu, ɗaya yana gaba da ɗaya, sai na ba sa magana, sai ɗaya ce wancan ɗin bari fim da wancan, wancan ma ce shi kaza. To, sai na raba fim ɗin biyu. Yadda aka yi na fara directing, sai na directing ɗin ɗaya, ɗaya kuma na bayar aka man directing ɗin ɗaya. To, kin ji yadda aka yi na samu na fara directing ɗin fim gaskiya.
Bayan directing ɗin fim, akwai wani abu da kake yi?
Eh, ina yin wani abu, ina abubuwa kaman abubuwa kala kaman biyu haka zuwa uku. Na farko dai sana'ar gidanmu, a kin san an ce Alhaji Garba Mai Akwala ko? To, ainihin sana'arsa shi gwangwan yake yi. Shi gwangwan ne inda akwalan ya samo asali kenan. Wato yana siyan tsofaffin motoci sai ya gyara sai ya siyar, ko kuma yana yin kas a lokacin yana ɗan wasu abubuwa, sai aka sa mai Mai Akwala. Duk irin abin da aka kawo nau'i na mota lalatattu, to Alhaji Garba Mai Akwala fa zai siya. Ko ke yanzu in kina da ɗan fili, za ki iya min tallan nemo wanda zai siya, zan je in siyar, zan je in kawo, ina yin agency wannan. Sai kuma harkar fim ɗina da nake wanda koyaushe kin ga wannan wayar ita ce shagona. Ina zaune, ba mamaki ma muna interview nan da ke, za a iya kira na a ce ana son katifa, ko kuma ana so an tura script, ko kuma a rubuta script. Duk yawancin script a nan muke rubuta da sauransu. Da abu ilimi yayi yawa. To, kin ji yadda aka yi. Bayan sana'ar fim, gaskiya ina yin wasu harka a gefe gaskiya. Wannan shine abin da na sani.
To Malam Ikeji, kamar yanzu misali ka yi directing fina-finai sun kai nawa?
To, aƙalla ba a ƙasar ba. Gaskiya it's hard to say, but ina ganin zan iya ba za su ƙasa da 30 ba wanda ni na yi directing da hannuna, saboda kusan har fim ɗin yare ma ina yi. Wanda yes, na ce miki fim ɗin yare, za abin zai baki mamaki, saboda ni banda Hausa sai Indiyanci, sai kuma wannan, sai Indiyanci, sai Turanci. To, fully dai Hausa ce, sai Indiyanci tsinta tsinta, sai kuma English. Shi kuma wannan shi ma tsinta tsinta ne, tunda Kin ga ba yare na bane. To amma shi wancan fim ɗin da na ce miki fim ɗin yare, wato fim ɗin Nufe kenan, da fim ɗin Niger. Wato za su rubuta mana fim ɗin da Turanci, muka zo, shi assistant director nawa ɗan can ne kuma yana jin yare. In mun zo, zaki mamakin yadda nake directing ɗinsu. In na gaya musu da Turanci, su za su mai da shi yare. Shi kuma zan kalle shi, in ya ɗaga mun hannu zai ce sun ba shi abin da yake so, sannan zan zo mu abin nan. To har fim ɗin yare gaskiya na yi, sannan kuma na yi fim ɗin Turanci guda ɗaya. To kin ji, fina-finai na yi akalla ba ƙasar ba, in ba su kasa 30 ba, ba za su fice haka ba.
To Malam AKG, kamar yadda muka sani, 'yan fim su ake gani a talabijin, su aka sani, ku kuma ku ne kuke shan wahalar ɗaukar fim da shirya shi da komai da komai. Kuma za ga mutum da ya fara fim za gan shi da manyan motoci, mutum yana hawa GLK, kai kuma na gama da tsohon mashin ka taho. To ya kuke fuskantar wannan ƙalubalen?
Gaskiya ne, tambayan ki yayi kyau sosai, kuma ya kamata ɗan kallo mai kallo na ya gane cewa shi irin wannan arziki daman da arziki da kuma rashin sa da aka san haka duk yana wajen Allah ne. Well, baran fara miki amsar ki na tambayar abin nan. Yau ma za a iya kawo mutum yau ɗin nan, an jima ko yanzu za a iya kawo mutum, kuma za ki ga ya samu ɗaukaka mai ƙarfi sosai, saboda kowa za ki samu da nasibinsa yake tafiya. Sannan kuma in biki manta ba, kamar tambaya biki kamar involved, saboda kin ce yanzu nan mutum zai zo, yanzu nan sai ki ga ya fara hawa mota, yanzu nan zai zo. A'a, tambayan da ni zake so, if I get you right, wanda kina magana ne basically akan maza da mata, ko kuma kina maganan mata ne kawai, wanda yanzu yanzu zaki ce an ce an gansu yanzu yanzu sun zo, kuma yanzu yanzu sun yi kuɗi? Akan wa kike bin tambaya kenan?
Gaskiya dai matan su ne ga nan da nan da sun fara fim za ga tana hawa babban mota, amma mazan suna taking kamar abin lokacin da suke ɗauka yana ɗan daɗewa kafin su yi popular haka.
To, assalamu alaikum. Kamar gaskiya maganan tambayan da kika mun, duba da na ce miki duk abin da zan yi baran kama suna ba, to amma kin zo gabar da dole na sai na kama suna. A kaf industry na Hausa yau, in mace ta zo, misali ana mata zargin ko tana zuwa ko ana yin wani abu da ita, sannan a bata ko mota ko a yi wani abu ko kuma abin nan, kamar yadda su ma mazan ake wasu ake zargin su da wannan. Kamar yadda na gaya miki, idan kika lura da industry, irin fim ɗin da ake yanzu yanzu ne fa ake samun kuɗi a harkan nan. Yanzu ne ake samun kuɗi, saboda kamfani za ta ɗau nauyin fim. Maybe in kira kallon fim za ki ga kamfanin Dahir Kori kaza kaza, ki ga data, kamfanin data ya ɗau nauyi. To kamfanin data, kar mutane su manta yadda suka ma wannan ƙazafi, suka ce a wancan ta je ai yanzu yanzu nan ta shiga, yanzu yanzu nan ta yi kuɗi. Kar su manta fa za su ansa fa tambaya fa ranar gobe kiyama akan cewa ranar da Dahir Kori ta ba wancan ta ce je ki min talla, sun san nawa aka bata? Ba su sani ba. To kaga misali kamfani kamar irin su Dahir Kori, su Amirti ko da su Indomi, ƙwarai da gaske yanzu irin su Amasco, su IY, su yan matan za su iya irga so nawa suke fita su yi tallan irin wannan abubuwan? Ba za su sani ba. Kuma ga fa kuɗin su na fim ba. Shi kuma sannan shi wannan rayuwa na jin daɗin rayuwa, ko kuma ka ji an ce wane ya iskanci da wancan, wancan ya iskanci da wancan, abu ne kamar ya zama ruwan dare a anguwan kuma sai ka samu mata sun fi abin da suka fi wanda suke yawon banza, wanda kuma su wayannan kuɗi ake biyan su ma ana yin wani abu da su. To mutum bare wannan tambayar ba, sai ya dawo kan wayannan mutanen wanda suke neman gumansu, sannan kuma suke alkinta. Yanzu ɗan fim yanzu, wallahi tallahi, ba wai dan kina min magana haka ba, ba wai dan muna magana da ke ba, dan fim wallahi bari ya yadda ya je ya shiga wajen da misali zai yi wani abu ba, saboda idan ya je wajen biki misali ya ɗau abu ya yi rawa ko ya ɗan yi wani abu ɗan kaɗan ya sa a TikTok, to abin nan zai yi trending. To da haka da wannan nake gaya mutane, matan da ake cewa sun fi maza kuɗi a harkar nan ba gaskiya bane. Dan kaf industry matan nan ba wacce ta kai Ali Nuhu kuɗi wallahi.
Duk wacce ake alfahari da ita ake cewa wai ta, kin ga dai kuɗi sirri ne. Duk wacce take aka ce in akwai ta, ni a gaya mun wacce tafi Ali Nuhu kuɗi. Sannan akwai macen da ta kai Rara kuɗi? Ko kuma a'a, kina tunanin Adam A Zango akwai macen a cikin wayannan matan da ake ikirari, ko kuma irin su Nuhu Abdullahi? Ina dan miki misali ne da wayanda ni na wataƙila na manta.
To yanzu misali idan muka koma fannin likitoci, za ga akwai likitan ido, likitan ƙwaƙwalwa, likitan ƙasusuwa, haka kuma engineering za ka akwai electrical engineer, kowanne dai da fannin shi. To a directing ma akwai kowane fanni, a ce akwai daraktan kaza, daraktan kaza, ko kuma duka kawai abu ne a jimillance?
To kina so in fasa miki kenan wannan abin da kika min lissafi. Eh, gaskiya wannan tambayan da kika min kusan ya kamata in baki ansarsa. Wato industry Hausa industry ne wanda wasu suna kwatanta abin da ya dace, wasu kuma ba sa kwatanta abin da ya dace. Amma idan kika lura, kika koma baya can India, ko kuma bari miki misali da India. India duk abin da mutum ya zama ya specialist on wannan abin, to mutane ana iya goyon baya a ce a kama shi. Ba ruwana da kai, ni yayanka ne, ni babanka ne, ni wancan waye, su business suka ɗauke shi India. Yanzu a gidan nan, misali a gidan Salman Khan, sorry to say it, a gidan Salman Khan ai kamar Sahel Khan ai director ne. Amma me yasa Salman Khan zai yi fim sai je wani gida, sai je ɗauko director? Saboda me? Saboda Sahel Khan bare mai abin da ya dace ba, bare iya mai directing ɗin fim ɗin yadda wancan zai mai ba, saboda wancan ya fi ƙwarewa a waje kaza. Ba wai fa dan bare iya ba. To in kin ga anan ne, sai wani ya ce, "A ni fa dan uwana ne kawai," kamar yadda na gaya miki, kawai ni dan uwana ne zai, a shi zai mun. To gaskiya department ɗin daban-daban ne, kowane department akwai wanda ya fi ƙwarewa.
Yallaɓai, za ka iya faɗa mana nasarorin da ka samu daga fara directing film zuwa yanzu?
Eh, na samu nasara da dama. Aƙalla nasarar da na fara samu na farko, za ku ga akwai fim daga Abuja da wani fim, kin san eran da muke ci, muna era ne wato na yawa, muna era ne wato na abin da yake faruwa a abin da ya hana mu zaman lafiya, wato Boko Haram sun yawa, ga wayan nan, ga bandit, ga waye yau. Wato akwai fim daga Abuja, daga office ɗin defense aka aiko, aka ga, aka duba ga waye zai directing ɗin wannan fim ɗin, aka ce, "A to ai Aminu AKG ne." Gaskiya na ji daɗi ranar da aka gaya min, na ji daɗi. Nasara ta ta farko, na ji daɗi sosai. Sunan fim ɗin Operation Haɗin Kai. Muka je muka yi, aka yi sojoji da waye waye, aka zo aka yi fim ɗin nan a Kaduna. A yau shekara wajen 5 kenan da yin wannan fim ɗin. Gaskiya one of the film da na ji ina son sa a raina. Saboda me? Saboda daga can Abuja aka ba da lita aka kawo wannan fim ɗin, sababbin bindigogi aka ciro ba a taɓa amfani da shi ba, ammunition aka kawo, tata tata na sojoji aka kawo, uniform sababbi aka ɓare su a leda. Muka yi fim ɗin nan cikin daɗin rai da kwanciyar hankali. Gaskiya na ji daɗin wannan fim ɗin. Sannan kuma nasara na farko, nasara na biyu da na samu a wannan harkar, gaskiya ba zan iya ce miki komai ba, sai dai in ce wa harkar nan kawai a madalla. Saboda akwai fim ɗina da na yi directing ɗin Haidar Zaki, wanda lokacin gaskiya kuɗi na kuɗi, wallahi sai da na sai da na wajen, a lokacin kuɗi na kuɗi, sai da na sai da na wajen miliyan 4 da wani abu. Sannan kuma daɗin da na ji na farko, na biyu shine a lokacin ana biyan wa, ana biya wa, ana biya, ana biyan umara naira 240,000 da wani abu a lokacin, in ban manta ba. Na zo na samu babanmu, na ce to a cikin wannan kuɗi na cire na biya mata umara. Gaskiya na ji daɗi irin ma riƙe ni da babanmu ta yi.
Tana hawaye a lokacin. To na ji daɗi gaskiya sosai, abin da na tuna kenan nake jin daɗi. To gaskiya da a lokacin Allah ya kai ta wannan umaran, to har yanzu zan daki ƙirji gaskiya in ce ko yanzu na waɗa na mutu, Allah na tuba, Allah ya biya mu, ya cika mu burina na duniya da lahira.
Ina so ka faɗa masu kallon mu ƙalubalen da kake fuskanta da kuma wanda ka fuskanta.
Ƙalubale na farko kenan, zan yi fim, ni ne daraktan fim ɗin, kuma na gaya miki baran kira suna ba. To amma cameraman ɗin da muka zo za mu yi aiki da shi, su dama normally muna siyan tape ne haka, tape ƙanana. Lokacin muna amfani da ba irin wannan kamarorin yanzu da muke aiki da shi ba, muna amfani da mai tape ne. To sai muka je irin su Z7, irin su MD 10,000. To sai na sai tape guda shida. To normally kana iya zuwa ka kai, kamar in za ku yi aiki gobe, sai ka kai wa cameraman ɗin, sai ka kai mai tape. In ka kai mai tape ɗin, zai aji, sai ya rubuta suna. In ya so shi zai dinga sawa, kai kana aikin ka, in ya cika shi zai cire, sai abin in ka gama fim ɗin ka sai ya kawo masu yi baka. To cameraman ɗin nan ina zuwa wajensa, ba na mantawa, da daddare da magariba na siyo tape ɗina guda shida rayayyu masu kyau masu tsada a lokacin. Na kawo, ina kawo miki, ina kawo miki, ina gaya miki na Fatima, da na kawo mai na bashi, muka gama, na yi ciniki da shi a matsayina wanda ya sani producer a lokacin. Sai na bashi tape ɗin, sai na ce mai to za mu tafi aiki. Sai ce yaushe ne call time? Na ce mai a time kaza. Alwaye da muka yi magana da shi bai tambaye ni waye zai yi aiki ba, sai can da muka gama na biya shi a lokacin, na bashi kuɗi. Lokacin ma ba irin wayan nan manyoyin wayan da sauransu da za a kai talla kai waye. Lokacin manyan wayan ƙanana irin wanda ake yin 2go, irin wanda ake yin 2go da su. Lokacin ma babu wannan, me yake da suna, ba a yin WhatsApp, 2go ne sai Facebook a lokacin. To ƙananan waya, ba Android ba. Sai yake gaya mai, to in kin ganda yanzu ne zan iya gaya mai call time kaza, yadda muke zamu in za muna da film za mu buɗe group, in mun buɗe group za mu sa sunan group ɗin, mu dinga chatting, call time kaza ne. Kowa in ya kowa yana da babban waya, ilimi yayi yawa, yana kallo zai ce eh, lokaci kaza director ya to a fito kaza. Muna zuwa da muka gama magana da shi, muka yi ciniki, na biya shi. Lokacin ma ba a transfer ai kin ga kan lokacin na ɗauko cash a gaban mota na, na ɗauko cash na bashi. Ina bashi, sai har na zo zan zaga in shiga mota na, sai ce mun, sai ce AKG, sai dai na manta da wani abu guda ɗaya. Kin san da cameraman sa dole za su dangana da wa za mu yi aiki, wane ne daraktan fim ɗin? Ba na manta wannan ranar ba. Sai ya ce mun, sai na ce mai ni ne daraktan fim ɗin. Kin san sai da ya kwanta a ƙasa yana dariya, sai da ya kwanta a ƙasa yana dariya, saboda sai na sai zama mun akan har yanzu ina kallon abin a idona, wallahi tallahi. Ya kwanta sai dariya yake, ya dinga dariya, ya dinga dariya. Yanzu gashi a cameraman ɗin da ake maganarsa, a Kannywood, wallahi na rantse miki da zatin Allah, an za a lissafa 100 ba a sashi a ciki ba. Na rantse miki da zatin Allah, idan za a lissafa cameraman 100, wallahi tallahi baya ciki. To kin ga misali, sai da ya gama dariyan, sai na tambaye shi, na ce dariyan nan na menene? Ai na ga kai ne za ka yi dariyar. Sai ya tuntsiri da dariya saboda ban taɓa yi ba, ban taɓa yi ba. Sai ya ce da kai zan yi director, sai ya tuntsiri da dariya. To yanzu kamar yadda na gaya miki na Fatima, cameraman ɗin za a lissafa guda 100, za a lissafa 100, ba za a lissafa shi ba. Kin ga abu ya kai inda ya kai, ko ba haka ba? Sannan kuma ƙalubale da na fuskanta bayan wannan, akwai wa'anda a lokacin suka ɗauke ni daraktu ba zan je aiki. Ƙalubale na biyu da na abin da nake da shi ma baran manta ba, wallahi da yawa a cikin gari na inda nake, da yawa lokacin ina yin aiki, wallahi ba su yadda Aminu AKG ya iya directing ba har yanzu, har lokacin, har sai daga baya bayan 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 baya tukunna, sannan sai suka ce a wannan ai yana ƙoƙari sosai.
Ban ce na iya ba, amma suna cewa a wannan yana ƙoƙari. Sai aka yadda ma har wani zaka iya da yana kira na da suna da ita, a wane ai da ai wane kaza, har ya zama cewa wayannan kalubalen ma sai ya samu cewa zaki ga idan wani ya kawo aiki za a ce ku je ku samu AKG zai muku aiki, za ku samu sauƙi, za ku samu shi wannan kalubalen. Kusan aiki ne za a kira ni a Keffi. Shi wanda producer fim ɗin da aka ce ya sa sunan wani, wato wani ne zai yi daraktan ɗin fim ɗin a Kano, sai aka ce bai samu daman zuwa ba, gaskiya ya rena kuɗin da za a bashi. Shi kuma daraktan sai ce, ya producer sai ce ai akwai Aminu AKG, in na kira shi da Jos da Keffi ai ba nisa, zai iya tasowa. Sai ya kira ni. Da ya kira ni ban tambaye shi nawa zai bani ba, ban yi kaza ba. Na ce ba damuwa, bari zo. Wato ina zuwa garin saboda me? Saboda ya mun, kin san akwai mutumin da za ku yi yin ciniki da shi, akwai mutumin da ba za ku yi ciniki da shi ba. Akwai mutumin da za ka zo za ku yi harka da shi ka ce a kaza ne, wani kuma zai ce a kaza za ka bani, wani zai ce a ni akan kaza, wani akan ₦10 ma ya ku yi faɗa da shi a dai harkar nan wallahi. Wani akan abincin bika mai abinci ba sai wallahi za ku yi faɗa da shi. Amma wani ko nawa ka bashi zai ga, wani ko nawa za ka bashi in dai za ka ga mutuncin shi to shi ba wani abu, in dai mutunci yana ciki shi kenan. To ni ina da mutunci tsakanin, ina ganin wannan producer da mutunci, yana kira na ban yi ƙasa a gwiwa ba, ban yi ciniki da shi ba, ban yi komai ba. Hasali ma zan tafi ma a lokacin ban da kuɗin mota, na ce matata ba ni kuɗin mota zan tafi Keffi fim. Ya za ka je ba ku yi ciniki ba? Na ce ke ina ruwanki, ke dai zan ina so zan yi. Kawai ta bani a lokacin kuɗin mota, na ce in na isa zan bayar, zan tura miki. Na karɓi kuɗin mota lokacin Keffi ba 1000 ne daga nan zuwa Jos, Keffi 800 ma. Ta bani 1000 naira, na hau mota ta Aminus, na haura na tafi Keffi. Ina zuwa, amma da yake mutane ba tsoron Allah ba ne da su, kawai sai gashi nan ina cikin aiki na fara ɗaukan scene biyu, sai ya zo da gudu ya ce Aminu zo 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 zo, AKG zo zo. Sai ya shiga da ni wani ɗaki a hotel ɗin, sai danna handsfree. Yadda na ji muryar wannan bawan Allah kuma wallahi muna tare da shi haka. Kai in an fara, in na fara ma zuwa waje shi yake tashi, shi ne mutum na farko da yake tashi ya rungume ni. Na ji muryarsa yana cewa kai AKG nan fa bai iya aiki ba ba abin da ya iya sai fim ɗin faɗa, ba abin da ya iya sai fim ɗin faɗa. Ci dan Allah ka ɗaukan mu alƙawari ba za ka gaya mai ba, na gaya ma ne irin ƙalubalen da kake samu kamun ka zo a hanya an mun waya ya fi 10, kar ka baka aikin nan, kar a yi waye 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 da sauransu. To amma kin san menene da na zo ban har yi rana mai kamar ta yau ban taɓa nuna mai ba. To amma wannan bawan Allah da ya mun wannan abin, wannan bawan Allah da ya mun wannan abin ya zo kuma a cikin harkar mu da muke, ni ne mutum da na jawo shi ya zo garin nan, ni na fara haɗa shi da mutane ya fara harka ta business, ni ne mutum na farko da na fara bashi fim a garin ne yake rarrabawa yake bayarwa. Kin san da CD ake bayarwa a kai Kano Wambai, a ƙofar Wambai a siyar. Ni na fara bashi yana wannan abubuwan, yana wannan abubuwan. Daga baya kawai in ya ganni sai haka, mu mun fi masu, mu mun ga wannan, mun ga menene me ya iya cewa, mun yi kuɗi mun bar 'yan garin, 'yan garin banda kaza, saboda a lokacin da yake wannan sai Allah ya bashi nasibi. Shi kuma Allah mun gaya dama abin da ka sani ne Allah baya bacci, abin da kika fi na sani ne. Sannan ya sai gida a harkar fa, ya sai mota a harkar, sannan da ɗan kuɗaɗensa. Sannan ya ga ɗan mai nama mai irin masu sai da naman kai da sauransu zai sauƙi, zai sai a was then zai sai na 3,000 4,000 irin nama ɗin na akai gida a mai da da sauransu. Yana samun kuɗi a lokacin a shi abin sun ya gan mai mana habaici. Shi Allah baya bacci. A harkar nan ka zo na ɗaya ka dinga alfahari, ko ka zo ko jarumi ne kai, ka zo kana cewa ni ba ai kamata ba sai na mutu ai kamata. Wallahi duk jahilci ne. Ki yadda da wannan, saboda baka mutu ba za a ɗauko, za a kawo wani yana yayi, sannan kuma ya dinga ɗaukan kuɗi. Yanzu ina wai shekara 2 baya ko shekara 3, kin san wani raba gadar ma ne?
Yallaɓai, wace shawara kake da shi ga producers da kuma directors da kuma artists ɗin dai duka?
Shawara da zan iya ba daraktoci, abokanan aiki na, abokanan masana'anta na, su ci gaba da yin fim mai kyau. Dan yanzu fa ina ganin fa irin abubuwan da ake wa, ana fim masu kyau, ana fa fim masu kyau ba irin sa Matan Gidan Nan, eh, irin fa su Wa'i Labari Na. Su kuma jarumai, shawari da zan ba su, jarumai, most especially mata masu shigowa, su dinga neman yardar iyayensu. Dalili, in biki nemi yardar iyayenki ba kika zo harkan nan, to fa ba za a mai da ki tasino garage. Kuma su daman mata, abin da suka fito nema, komai suke da shi za su iya bayarwa saboda su samu biyan bukatarsu.
Gode.
Allah saka da alheri.
Hey, what a thoughtful as you have heard the stories, struggles, obstacles, and shackles behind his remarkable success. Don't forget to like, share, and subscribe to Visualist. See you in our next video.